Akwai abubuwan da mu ganganci muke yi ba ƙasashenmu. Parties ɗin da ake yi ba a daina ba, ɓarnan kuɗin da ake yi da satan kuɗin ba a daina ba, kalar rayuwan da su masu samar da policies ɗin suke yi ba su daina ba, sannan kuma su ce wai ku yi addu'a Allah ya gyara mana. Haba jama'a, haba jama'a. Na'am, ban ce addu'a ba zai tasiri ba, amma akwai abin da fa yana buƙatan mu canza ne asalin shi. Allah subhanahu wataala ba zai ce maka zauna a ɗaki kai ta addu'a ga abinci ya baka, wai kai ta addu'a ka ƙoshi ba. Ina yawan gaya mana, duk in ka ga mu'jiza daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai idan asbab ba su yi aiki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zama kawai haka nan ranan farko ya ce bari in sa hannu a ruwa ku sami ruwa kowa ya alola ya sha ya ƙoshi. Baya haka. Zai bar ku ku nemi ruwa sai an nema an rasa. Duk wani sabab da ɗan adam Allah ya ba ɗan adam sai an bi an rasa, sai ya ce to bari in samar maku ta wata hanya. Ko? To mu ma haka ya wajaba, dole mu tashi mu bi asbab. Amma matukan ba za mu bi asbab ba, za mu ce muna dogara da mu'jiza daga Allah subhanahu wataala shine ta hanyar addu'a abin ya zo ya canza. Gaskiya kaman raini ne ga sunnan Allah subhanahu wataala, watan tsarin yadda Allah yake gudanar da halittansa. Dole mu gyara janibinmu, dole mu gyara janibinmu. Idan ba mu gyara wannan janibin kuma, ni ba ma ma'aikacin gwamnati ba ne, ban san abubuwan da ke faruwa, daga ɗan nesa nake hangen wasu abubuwa. Amma fa idan ba a gyara ba, kar mu tunanin wani abu zai gyaru. Kar mu tunanin wani abu zai gyaru. Kawai dole ni da kai mu gyara abin da ke gabanmu. Wannan halin da muke ciki kuma daga cikin mafita yan uwa, kowa ya yi ƙoƙari gwargwadon iko ya noma abin da zai ci. Kowa ya yi ƙoƙari ya samar da abin da zai ci ko sashin abin da zai ci, ko ta yaya zai yi. Ka zama kana samar da abin da zaka ci gwargwadon iko. In ba za ka iya duka ba, ka samar da wani sashi. Yana daga cikin mafitan da muke buƙata mu yi amfani da shi.